Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran Tozali a yau 2 ga watan Maris na 2023. Ga muhimman kanin labarai. INEC ta miƙa wa Bola Tinubu shaidar lashe zaɓe. Za ku ji kuma zan yi aiki tuƙuru don cika alƙawuran da na ɗauka, in ji Tinubu. Za ku ji kuma jam'iyyar Labour ta ce za ta ƙalubalanci sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a kotu. A labaranmu na ƙetare kuma za ku ji Amurka ta taya Tinubu murnar nasarar lashe zaɓe. A labaran wasanni kuma za ku ji Arsenal ta ci Everton karo na 100, ta bayar da tazarar maki 5. Kanin labaran namu kenan, sunana Safra Gani, ga muhimman labarai.
Shugaban hukumar zaɓen Najeriya INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ta miƙa shaidar lashe zaɓe ga zababben shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. A ranar Laraba ne Farfesa Yakubu ya miƙa takardar shaidar ga Tinubu da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima. Tinubu ya gayyaci waɗanda ya yi takara da su amma ba su samu nasararsu ba da goyon baya a yi aiki tare don ci gaban ƙasa. Zababben shugaban, wanda a taƙaice ke nuna mulki ba abu ne da zai dawwama ba, ya bayyana cewa nan gaba matasa masu ƙarancin shekaru da mata za su zo su karɓi irin wannan shaidan. Wakilan jam'iyyu da suka amince da sakamakon zaɓen irin su Muhammad Lawan Nalado na cewa ba za a yi nadamar zuwan Tinubu karagar mulki ba. Samaila Sifawa na daga cikin waɗanda suka yi aikin sa ido kan zaɓen, yana mai cewa in an ga 'yan uwa ko Yarbawa da yawa a gwamnatin ba sabon abu ba ne. Mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo da wasu gwamnoni na daga cikin waɗanda suka shaidi karɓar takardar shaidar. An so a yi turereniya jama'a a wajen shiga ɗakin taron, inda wasu mutane suka faɗi har ƙasa yayin da 'yan sane suka yi wuf suka sace wayar salula ta Sanata Kabiru Gaya. Zaben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi alƙawarin yin aiki tuƙuru wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyarsa tare da tafiya da kowa wajen kawo ci gaban ƙasa. Wannan shine tabbacin da bai yi wa 'yan Najeriya a lokacin da shi da mataimakinsa Kashim Shettima suka karɓi takardar shaida lashe zaɓe a cibiyar taro ta ƙasa ICC da ke Abuja a ranar Laraba. Zan yi aiki dare da rana, zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin Najeriya ta hau kan hanya. Wannan nasara ba tawa bace ni kaɗai ko 'yan jam'iyyar APC, nasara ce ga 'yan Najeriya da suka himmantu wajen samar da ci gaba. Jawabin Tinubu na zuwa ne bayan da aka ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar Asabar. Tinubu ya samu rakiyar matarsa Oluremi Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da shugaban majalisar dattawa Ahmed Lawal da gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu da kuma wasu jigajigan jam'iyyar APC. 'Yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa a Najeriya sun ce za su ƙalubalanci sakamakon zaɓen da ya ayyana ɗan takarar jam'iyyar mai mulki a matsayin wanda ya yi nasara. Zaben da aka yi na ranar Asabar ya fuskanci matsalolin na'ura da na ma'aikata, lamarin da ya sa aka jinkirta kada ƙuri'a da kwana ɗaya ko fiye da haka a wasu rumfunan zaɓe. Jam'iyyar Labour ta gana da manema labarai da magoya baya a ranar Laraba da rana da hukumar zaɓen INEC ta bayyana Bola Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi bai halarci zaman na ranar Laraba ba, amma mataimakinsa Yusuf Datti Ahmed ya faɗa wa manema labarai cewa shi da Obi za su ƙalubalanci sakamakon a kotu. Bayan haka Datti ya buƙaci.
'Yan jam'iyyar da magoya baya da su kwantar da hankalinsu. Wani babban mai kalubalantar sakamakon zaɓen shine ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP. Jam'iyyar Labour da PDP sun yi wani taron haɗin gwiwa ranar Talata inda suka kira sakamakon zaɓen shirme kafin hukumar INEC ta ayyana Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓe. An dai samu rahotannin rikicin siyasa da tilasta kada ƙuri'a da magudi a wasu wurare. Rotimi Olawale mai sharhi ne a kan siyasa kuma ɗaya daga cikin shugabannin da suka kafa cibiyar Youth Hub Africa ya ce wasu daga cikin matsalolin da suka fuskanta a ranar Asabar na kayan aiki ne. Hukumar INEC ta fuskanci ƙalubale a wannan ɓangaren. Abin takaici, INEC ta yi alkawura da dama kuma ta gaza cikawa. A wurare da dama kuma jam'iyyun daban-daban sun yi yunkurin hana yin zaɓe. Shi ma wannan ya kawo shakku kan tsarin zaɓen. Bisa ga sakamakon zaɓen da aka bayyana a hukumance, Tinubu ya samu ƙuri'u kusan miliyan 8.8, daga nan sai Atiku Abubakar na PDP da ke bi a baya da ƙuri'u kusan miliyan 7, shi kuma Peter Obi da ya zo na uku ya samu ƙuri'u miliyan 6. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano a arewa maso yammacin Najeriya ta gurfanar da shugaban masu rinjaye na Majalisar Wakilan Ƙasa Alhassan Ado Doguwa a gaban kotun majistire ta jihar bisa tuhumarsa da hannu a tazomar zaɓe inda wasu mutane uku suka rasa rayukansu a yankin mazaɓarsa. Mallaka da amfani da makami babu izini, ƙarawa da haɗa baki wajen aikata miyagun laifuka, kisan kai da kuma tada hankalin jama'a suna daga cikin abubuwan da aka tuhumi Alhassan Ado Doguwa a zauren kotun. Lauya mai gabatar da ƙara Barista Aisha Salisu ta ce rahoton farko na binciken 'yan sanda ya nuna akwai zargi akan Alhassan Ado Doguwa na cewa ya haɗa baki da wani mai suna Bashir Ɗahiru na ƙauyen Jemaje da Bala Mai Doki da Hamisu Musa da Nazifi Asani da Abdullahi Haruna da kuma ƙarin wasu da dama da yanzu haka 'yan sanda ke nema ruwa a jallo bayan da aka ce sun tada fitina ta hanyar cinna wuta a sakatariyar NNPP ta ƙaramar hukumar Tudun Wada ta yankin kudancin Kano. Kazalika ana tuhumar Ado Doguwa da raunata wani mai suna Alhassan Muhammad Sarkin Fawa da wasu mutane da dama. Kana ya harbi wani Ibrahim Ɗanbala. Bayan haka ya jigata wani Awal Dauda ya kuma raunata wasu mutane da wuƙa. Tun da fari dai Alhassan Ado Doguwa ya faɗa wa kotu cewa yana muradin a karanto masa tuhume-tuhumen da harashen Hausa zalla maimakon yaren Turanci. Buƙatar da kotun ta amince da ita nan take. Daga bisanin dai lauyan Alhassan Ado Doguwa Barista Abdul Adamu ya roƙi kotun ta bashi belinsa la'akari da matsayinsa a Majalisar Wakilan Najeriya, amma Barista Aisha Salisu ta soki yunkurin bada belin. Alƙalin kotun mai shari'a Ibrahim Mansur Yola ya bada umarnin a tsare Alhaji Ado Doguwa a gidan kurkuku, yana mai cewa la'akari da girman laifukan da ake tuhumar ɗan majalisar tarayyar, kotunsa ba ta da hurumin yin shari'ar, amma ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 7 ga wannan wata na Maris, kuma ana sa ran gabanin lokacin an sami ƙarin bayanai da shawarwari daga ma'aikatar shari'a ta jihar Kano. Yanzu a haka dai masana a fannonin daban-daban na tsokaci akan wannan batu. Dr. Sa'idu Ahmadu Kawa, masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano, ya ce Matakin ya fara nuna cewa 'yan sanda sun fara yin aikinsu yadda ya kamata, kuma hakan zai zama darasi ga 'yan siyasar da ke sha'awar yin abin da ake zargin shi Alhassan Ado Doguwa da aikatawa. Shi kuwa lauyan kare haƙƙin bil'adama Dr. Audu Bulama Bukarti cewa ya yi abin da 'yan sandan suka yi na gurfanar da wanda ake tuhuma a gaban kotu yana da kyau, amma sai bayan an tabbatar da hukuncin ɗaya ce a kansa, bayan an tabbatar da laifi, sannan ne za a yaba wa 'yan sanda da alƙalai. Kotun Ƙolin Najeriya ta kori ƙarar da Muhammad Abacha ya ɗaukaka gabanta, inda ta tabbatar Sadiq Wali a matsayin ɗan takarar gwamnan Kano na jam'iyyar PDP. A cikin watan jiya ne kotun ɗaukaka ƙara a Kano ta jingine wani hukuncin babbar kotu, inda ta ce ba Muhammad Abacha ne ɗan takarar PDP ba, abin da ya sanya shi ɗaukaka shari'a zuwa kotun ƙoli. Wannan na zuwa ne kwanaki 9 gabanin zaɓen gwamnoni a Najeriya, wanda dukkan mutanen biyu suke neman kujerar gwamnatin Kano ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Dr. Yusuf Bello Ɗanbatta shine mataimakin Sadiq Wali, ya shaidawa BBC hukuncin ya zo a daidai lokacin da suke buƙatar hakan. Ya ce abokin takararsu suka je kotu tare, Muhammad Abacha, shi ya fara zuwa kotun farko, ta kuma ba shi dama, amma ba su karya ba, suka sake garzayawa kotu ta biyu, wato ta ɗaukaka ƙara, inda aka yi watsi da wancan shari'a da alƙali Liman ya yanke. Muhammad Abacha bai gamsu da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi ba, shine ya sake garzayawa kotun ƙoli, kuma cikin hukuncin Allah kotun ta yi watsi da ƙararrakin da aka shigar gabanta. Ɗaya ta Muhammad Abacha, ɗayar kuma ta hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC, da wadda shugaban jam'iyyar PDP Shehu Wada Sagagi ya shigar. Kotun ta tabbatar da Sadiq Wali a matsayin halattaccen ɗan takarar gwamna a jihar Kano ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, inji Ɗanbatta. Tun da fari babbar kotun tarayya a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta yanke hukuncin cewa Muhammad Abacha ne ɗan takarar ga gwamna jihar a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Ya ce ɓangaren da suka gudanar da zaɓen fitar da gwani a Lugard Road shine halattaccen zaɓen ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP, kasancewar jami'an hukumar INEC sun halarci wurin tare da sanya ido kan zaɓen. Wannan na zuwa ne ƙasa da kwanaki 10 a gudanar da zaɓen gwamnoni a Najeriya. Kawo yanzu babu wani martani da ɓangaren Muhammad Abacha, ba su ce uffan kan wannan hukunci na kotun ƙolin Najeriya ba. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tsare jigon jam'iyyar NNPP Aliyu Madaki bisa fita yawon yaƙin neman zaɓe da bindiga. Madaki, wanda hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ayyana a matsayin zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Dala a farkon makon nan, ana zargin shi da fita da bindiga lokacin da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso ya isa jihar don rufe yaƙin neman zaɓensa a jihar. Akalla mutum bakwai ne rahotanni suka ce sun mutu, an kuma ce an ƙona motoci da wasu ƙaddarori a rikicin da ya barke lokacin da wasu 'yan banga suka farmaki magoya bayan jam'iyyar NNPP a kan hanyarsu ta tarbar Kwankwaso. Wata majiya a jam'iyyar NNPP da ta nemi a sakaya sunanta ta tabbatar da cewa 'yan sanda sun gayyaci Madaki a jiya Laraba, kuma an yi masa tambayoyi kan hotunan da suka ƙara da ƙarfafa kafafen sada zumunta. Majiyar ta ce Madaki ya gabatar da lasisin mallakar bindigarsa Ga jami'an tsaro. Sai dai majiyar ba ta tabbatar da ko an tsare jigon na NNPP ba. Da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan SP Haruna Abdullahi Kiyawa, ya tabbatar da cewa an gayyaci Madaki bisa zargin mallakar bindiga ba bisa ƙa'ida ba. Ya ƙara da cewa yanzu haka yana tare da mu a CID kuma ana ci gaba da bincike. 'Yan bindiga sun harbe wani tsoho mai shekara 52 har lahira a lokacin da yake tsaka da aiki a gonarsa a jihar Neja. 'Yar uwan marigayin ta ce 'yan bindiga sun buɗe wa dattijon mai suna Samanja wuta ne a lokacin da yake yin shuka a gonarsa ta noman rani a ƙauyen Baje Patiko da ke ƙaramar hukumar Munya ta jihar Neja. Ta ce saboda yawan hare-haren 'yan bindiga, yawancin mutanen ƙauyukan da ke yankin sun bar gidajensu sun koma gudun hijira a Sarkin Fawa, hedkwatar ƙaramar hukumar Munya. Daga Sarkin Fawa Samanja ke zuwa gonarsa kullum. A ranar Talata da safe ya je shuka kuɓewa ne da safe 'yan bindiga suka riske shi a cikin gonarsa suka kashe shi, in ji ta. Ta bayyana cewa daga baya 'yan banga sun je sun ɗauko gawar daga gonar. Ta ce kafin rasuwar marigayin shine kaɗai da na miji da ya rage a mahaifinsa da ke raye a halin yanzu. Hukumar yaƙi da rashawa EFCC ta gurfanar da ɗan takarar majalisar dattawa na Kano ta Tsakiya na jam'iyyar APC AA Zaura a kotu. EFCC ta gurfanar da ɗan takarar ne wanda cikakken sunansa shine Abdulsalam Abdulkarim Zaura a gaban wata babbar kotun tarayya a Kano a ranar Laraba ga watan Maris na 2023 a bisa zargin laifuffuka huɗu da suka danganci zamba. A ɗaya daga cikin laifuffukan da aka karanta masa a kotun, wadda mai shari'a Muhammad Nasir Yunusa ya jagoranta, an zarge shi da cewa a wani lokaci a watan Agusta na 2014 ya karɓi dala 200,000 daga wani Dakta Jaman Al-Azmi a Kano da nufin zamba da ƙaryar za su yi wata harkar kasuwanci ta haɗin gwiwa. Sai dai kamar yadda rahotanni suka zo, wanda ake zargin ya musanta aikata laifin da ake tuhumarsa da shi bayan lauya mai gabatar da ƙara Aisha Tahar Habib ta karanta masa. Lauyan AA Zauren Ishaq Mudidiko San ya nemi kotu ta bayar da belin wanda yake karewa, inda bayan 'yar takaddama alkalin kotun mai shari'a Yunusa ya amince da belin. Yanzu dai an ɗage shari'a har zuwa ranar 2 ga watan Mayu na 2023 domin fara sauraron ƙara. Za a fara shari'ar ne tun daga farko bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta soke saki da kuma wanke wanda ake zargin a kan laifin zamba da alƙalin babbar kotun tarayya a Kano AL Alago ya yi a baya. Ana zargin AA Zaura da zambatar wani ɗan ƙasar Kuwait dala miliyan 1.32 akan cewa shi ɗan kasuwa ne da ke harkar gidaje a Dubai da Kuwait da kuma wasu ƙasashen Larabawa. Shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya amince da sake naɗa Dasuki Arabi a matsayin Darakta Janaral na ofishin sake fasalin ma'aikatan gwamnati. A cikin wata sanarwa da makadashin shugaban sashen sadarwa Malam Aliyu Umar ya fitar, ya bayyana cewa an sake naɗa Dasuki Arabi a matsayin DG BPSR a karo na biyu kuma na ƙarshe na shekaru 5. An sake naɗa shi a matsayin DG na BPSR tare da tasiri daga 1 ga watan Maris na 2023. Arabi, wanda aka naɗa a shekarar 2017, ya kawo ƙarshen sabunta wa'adinsa na farko a ofishinsa a ranar 27 ga Fabrairun 2023.
A daidai wannan lokacin za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu kawo muku labaran namu na ƙetare da na wasanni.
Albishirinku masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen gidan talabijin ɗin Tozali TV. Gidan talabijin ɗin Tozali na farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon ƙayatattun shirye-shiryen namu masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma nishaɗantarwa a decoder DSTV channel ta 393. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu, ga labaran namu na ƙetare da na wasanni.
Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya taya zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu murnar lashe zaɓe. A wani saƙo da Mr. Sunak ya wallafa a shafinsa na Twitter ya ce, "Ina cikin murna na ganin mun yi aiki tare domin ƙarfafa yanayin tsaro da kuma hulɗar kasuwanci tsakaninmu." Prime Minister ya kuma ce zai yi aiki tare da sabon shugaban na Najeriya domin ci gaban ƙasashen biyu. Ƙasar Amurka ta taya Najeriya murna kan zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu. Gwamnatin Amurka ta yi kira da a kwantar da hankali yayin da ake zargi da magudin zaɓe da kuma nuna damuwa kan matsalar fasaha. An ayyana Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairu a dimokuraɗiyya mafi yawan al'umma a Afirka. Amurka na taya al'ummar Najeriya murna zababben shugaban ƙasa Tinubu da dukkan shugabannin siyasa, in ji kakakin ma'aikatar harkokin waje Ned Price. Ya ƙara da cewa wannan zaɓen da aka gudanar yana wakiltar wani sabon lokaci na siyasar Najeriya da demokradiyya. Manchester City ta shiga sau masu zawarcin ɗan wasan Ingila da ke buga tsakiya Declan Rice mai shekara 25 idan West Ham ta nuna matsuwar sayar da kyaftin ɗin nata da aka kiyasta kuɗinsa kan fam miliyan 100. Rice na cikin 'yan wasan da ake kyautata zaton Arsenal na hari a wannan haka. Tsohon mai buga tsakiya a Manchester United Roy Keane ya ce Rice bai yi wa Hammers wasa ba a wannan karar. Makomar mai buga tsakiya a Portugal Bernardo Silva a Manchester City na cikin rashin tabbas yayin da Barcelona ke ci gaba da sa ido kan ɗan wasan mai shekara 28 da kuma yunkurin miƙa tayinta idan za ta bata shi a wannan kaka. Mai buga tsakiya a Faransa Houssem ɗan shekara 24 ya ƙi amincewa da tayin tafiya Manchester United, inda ya amince da tayin ƙungiyar Jamus Eintracht Frankfurt idan kwantiraginsa ya ƙare a Lyon a wannan kakar. Napoli na ƙoƙarin ganin yadda za ta ci gaba da riƙe ɗan wasanta mai shekara 22 asalin Georgia Khvicha da ake alakantawa da Chelsea da Newcastle har zuwa shekara ta 2028. Inter Milan ta nuna zawarcinta kan mai tsaron rigar Newcastle mai shekara 29 Loris Karius. Wakilan ɗan wasan Ingila Raheem Sterling sun ce matashin mai shekara 28 ba shi da niyyar barin Chelsea a wannan kakar, yayin da rahotanni ke alakanta shi da Arsenal, kuma bai nuna alamun rashin gamsuwa ba duk da yanayi mai cike da ƙalubale da kulob ɗin ya tsinci kansa a bana. Tsohon ɗan wasan Stoke Eric Maxim Choupo-Moting mai shekara 33 ya amince ya tsawaita zamansa da shekara guda a ƙungiyar Jamus Bayern Munich. Ɗan asalin Faransa ana ta tunanin zai tafi Manchester United ko Tottenham. West Ham ta shiga cikin jerin ƙungiyoyin da ke sa ido kan ɗan wasan Bristol City mai shekara 19 Alex Scott da ake kiyasta tsadarsa kan fam miliyan 25. Ƙungiyoyin Newcastle da Leeds da Tottenham da Wolves ke nuna kwaɗayi a kansa.
Arsenal ta ci Everton 4-0 a kwantan wasan Premier League da suka kara ranar Laraba a Emirates. Wasa ne da ya kamata su fafata tun ranar 11 ga watan Satumbar 2022. Arsenal ta ci ƙwallo ta hannun Bukayo Saka saura minti 5 su yi hutu, sannan Gabriel Martinelli ya kara na biyu daf da cikar minti na 45. Kyaftin ɗin Arsenal Martin Odegaard shine ya kara na biyu saura minti 19 a tashi daga karawar. Daga baya Martinelli ya kara na biyu na huɗu a wasan. Wannan shine karo na 100 da Arsenal ta ci Everton a babbar gasar tamula ta Ingila a wasa 204 da canji 43. Everton ta yi nasara a 60 da sun kara ranar 4 ga watan Fabrairu a Goodison Park, inda Everton ta ci 1-0 ta hannun James a minti na 60 a gasar ta Premier. Da wannan sakamakon, Arsenal ta ci gaba da zama a matakin farko a kan teburin Premier da maki 60 bayan karawa 25 a Premier ta bana. Karon farko da Gunners ta haɗa maki 60 bayan wasa 25 a Premier, wadda ta taɓa yin wannan wazan a kakar 2003 zuwa 4 da kuma a shekarar 2007 zuwa 8. Ta kuma baiwa Manchester City tazarar maki 5, wadda take ta biyu mai riƙe da kofin bara. Everton ta ci gaba da zama a mataki na 18 cikin 'yan ukun ƙarshe a teburin bana da maki 21.
A duka-duka dai da labaran ƙetare da na wasanni muka kawo ƙarshen labaran Tozali. Sunana Safrat Gani, tare da abokan aiki na muna cewa a huta lafiya.